Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akarada daga Hausa Bakwai Television. Za mu tattauna da Honorable S. Aruwa, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a Najeriya kuma kakakin jam'iyyar APC a jihar Kano. Assalamu alaikum, sai a yi sallama da masu
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dukkanin masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku godiya ƙwarai da gaske da sauraron mu da kuka yi da kallon mu, kuma muna roƙon ku da a ci gaba da yawa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da jam'iyyar APC addu'a, musamman tun da kamar da kowa ya sani muna kotu, kuma cikin ikon Allah akwai nasara a cikin wannan shari'a tamu, wadda in Allah so ya da gagawuna nan dab da shi da Murtala Sule Garo kusa da al'ummar jihar Kano insha Allah.
To masu kallo, a yanzu za mu ci gaba da tattauna da shi dangane da harkokin siyasa da kuma abubuwan da suka ƙunshi wato ci gaban jihar Kano da ma turka-turkar da ake ciki a jihar Kano dangane da halin da ake ciki da kuma irin yadda yanzu haka jam'iyyar ANPP da jigajiganta ake samun wato takun saƙa da musayar yawu tsakanin waɗannan a 'yan jam'iyyar guda biyu, NNPP da kuma jam'iyyar APC.
Ya jar hula wace ce in ba ka yi ba ka sawa, a yanzu shi mu jar hula yake sawa bata, amma issue din shine ba a neman Kano ta ci gaba, abin da ake nema tashin tashina. It means Kano ta koma fa yanzu ba ta da babba, domin duk wanda ka sani an tona mar asiri.
Wato kun san kun so haɗuwar gwamnatin cewa a haɗa kai.
Ba magana haɗuwa ba ce, ai duk mutumin da ya riƙe gwamna a shekara 8 ya kamata a ce wannan mutumin yana da daraja da kimar da ya kamata a girmama shi a jiharsa ne. Ba maganar tashin tashinan ya ci kaza ya yi kaza ba. Duk wanda ka ɗaga shi, kowaye ko ni a ruwa ka ɗaga, kaga dai ina da iyali, ina da gida, ina da harkokina da nake, sai ka same ni kila ina da wasu abubuwa na mushkila a cikin rayuwa, domin dan adam ne ni. Amma ka zo ka wayi gari mun lalata jagororinmu, mun lalata shugabanninmu, mun lalata sarakunanmu, mun lalata duk malamanmu, duk wani abu da zaka zo yaro ya durkusa gaban babba ya ce akwai kaza, ka je ka bata shi kana cewa barawo ne shi ya yi sata. To yanzu ga mu ka yi binciken faifan dala in shi kake so ka yi, to sauran kuma bincike binciken gwamnatin da aka yi shekara 8 kuma ba duk abun nan da aka zauna aka yi na alheri ba kai magana a kansa ba, ba kai magana akan gadar da mai girma gwamna ba, ba kai magana kawo wutar lantarki ba, ba kai magana harkar lafiya ba, ba kai magana ilimi ba. Duk wani sekta, duk wanda suka nada a gwamnatin Kwankwasiya, idan ya tashi furucinsa fa ba zai faɗa alheri akan gwamna Ganduje ba.
Kamar ita wannan
To me yasa suke yankar? Dan me za su yanki matsala su faɗa alheri mana? In ka faɗa alheri sai ka faɗi matsala in akwai. Amma kawai daga ji har ma mutane da tun suna tafi suna ganin abin kirki suka zo da shi, wala har mutane sun gane siyasa ce, so ake kawai a lalata sunan mai girma Ganduje, kuma ba zai lalatu ba. So ake a faɗi kalmomin da daga ƙarshe in ya fita a dinga ganin sa kaman haka, kuma ba haka yake ba. Minista ne cikin ikon Allah, Allah zai masa minista, suna ji suna gani Allah ƙwarai da gaske kuwa, ana kai sunan nan cikin ikon Allah akwai sunan Ganduje a ciki.
ana sa ran cewa zai na cikin
Wannan ita ta dame su yanzu duk wannan acceleration din da suke a kira shi a gurguje, wai a kira shi fa, to waye zai kira Ganduje? Kotu ta ba da umarni, kai ne zaka kira Ganduje ka ce zo gabanka? Kai wannan wani irin ƙasa muke ciki ne, wani irin rayuwa muke ciki?
To yanzu ranka da irin wannan abubuwan da ke faruwa a jihar Kano, ba ka ganin cewa za ku haɗa kai musamman a jihar Kano ganin cewa a samar da ci gaba a ɓangaren wuri daban-daban yadda ba za a dinga samun irin wannan tashin tashina na?
To babu zancen haɗin kai ai dalili an riga an rabu. Idan ka duba yadda tafiyar nan take a yanzu ta siyasa, abin ma ya ma wuce siyasa, domin ta siyasa akan yi ta akan manufa, akan yi maganganu akan manufa. Kila ma iya zuwa mu yi siyasa akan Kano, ya Kano za ta ci gaba, me matsalolin mutanen Kano, ya za a yi matasanmu da kaza da kaza da shaye-shaye da kullum an tashi magana za ka ji an ce Kano tana renting above the sky, mu ne kan gaba wajen shaye-shaye, mu ne kaza. To har yanzu ba a fara ma tunanin me za mu yi ba. Mun zo manyan da siyasar an zo an cakuɗa ta. Yau ka gama gwamna dan gidanmu ɗaya da kai, ban yi ra'ayinka ba, abin da kake so na sauka daga kan layi, na ce ba zan ba, ya zama wani abu. An ɗauko wanda zai zo ya ci gaba da bibiyar ka, kai ma wai sai ya lalata rayuwarka gaba ɗaya. Wannan ai ba siyasa ba ce.
Amma ai misali yanzu ranka zai ganin cewa yanzu ai jihar Kano musamman an yi bukunkunan sallah da sauransu, a duk sarakunan nan da gwamnatin ku ta naɗa an yi harkokin sallah da su lafiya, kuma an yi abubuwa daban-daban kamar yadda muke kallo a hotuna da sauransu. Ba ka ganin cewa nan sarakuna zaman su ya zo daren kenan kamar yadda Labari ya gabata tun wata da watanni babu wata matsala.
Ai duk wannan abin ka rabu da waɗannan mutanen, ka jira dai ka gani, ba wani daram da suka yi. Kawai lokacin sallah ne ya zo, sun yi rushe-rushe, sun yi wane ne, suna ganin kansu ɗebi bakin jinin ya musu yawa. Idan sun zo sun ce za su haɗa da maganar sarakuna, kila kuma abin sai musu yawa, amma kana nan ka jira, dama harkar sallah ce kuma an yi an gama. Ka jira, ai yana cikin abin da suka faɗa wa duniya cewa wannan masarautu, shi kansa jagoransu da kansa ya buɗe baki ce duk kwagirai ne da su a hannunsu, kowa kwagiri ya riƙe. Saboda haka ka jira kawai, maganar wani an yi sallah da su lafiya, kar ma mutum ya saki jiki, domin harka ce sun zo suna da tanadi, suna da tsari. A to shikenan, ai in baka manta ba, shi Sarki Sunusi ai tare yake da su ko? To sun ajiye shi ne? In sun ajiye shi kuma zaka ji tashin tashina, zaka ji. Saboda haka magana ce kawai, Kano addu'a take da buƙata a wajen mutanen Kano.
To amma rushe-rushen ga an dakata da rushe-rushe fa a Kano.
A to wannan ma ba kotu bace ta hana? Ai ba su suka daina ba, kotu ce. Kaga kenan ashe ana bin dokan. Shi yasa nake tambaya, shi Muhuyi har yanzu ya kasa kila gane mecece kotu ne?
Ok, yanzu shi rushe-rushen kun shigar da ƙara ne kotu ko kwa dai?
Kotu ce ta dawo da shi. A ƙwarai, daga duk wani individuals, duk wanda yake da wani haƙƙi ya kai ƙara. Wanda kuma suke ganin za a taɓa musu, sun je sun nemo abin da ake cewa court injunction, sun nemo kotu ta ba da umarnin kada a taɓa musu dukiyarsu. Shi kenan suka yi shiru suka daina. Amma shi yanzu Muhuyi da yake magana yana gayyatar wani, a shi fa da kansa kotu ce ta dawo da shi. Kotu ce ta ce a mayar masa da albashinsa sama da miliyan 5 da wani abu, ina ji har yake cewa wannan kuɗaɗen ma ya rarraba su ga masu buƙata. To shikenan, idan kotu za ta ba da umarnin kai a dawo da kai, kotu ta ba da umarnin a biya ka hakkinka, shi kuma wancan da kotun ta bashi kariyar kar ka neme shi, shine za ka aika mata takarda kana kiransa ya zo.
Ta ganin yadda suka kafa hotuna bidiyo na faifan dala suke magana faifan dala.
Ka gane? Ba ruwanmu da wani hoto. Ai kaga da wannan da ghost, ka san ghost ko? Aljanu, ka san aljanu ai ana ganin su ne. To da aljanu da wannan abun uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wallahi. Yadda baka ganin aljan, ai baka san me wancan ɗin ba.
Ba ka ganin za su ɗauki matakin a kamo shi a tsare shi in bai ka kansa ba?
Kaman yaya? Ha to bismillah mana, ba ga hanya ba, su jira, ai muna jira mu gani. Shikenan kawai, kenan kotun ta zama ba ta da amfani. Kawai sai ka ce na farko waye ma ya kai karan to? Waye mai karan? Wane ne? Gwamnatin Kano ce ta shigar da kara akan mai girma gwamna yayi kaza kowa? So mu a wajen mu wannan da shi tunda siyasa ce mun ɗauke ta a matsayin siyasa kuma muna jira. Amma muna so ne mu sanarwa duk wani wanda yake jihar Kano kuma duk wani mutumin da yake tare da mu cewa mu ba za mu ja bakin mu mai shiru a ci mutuncin jagororinmu ba. Ba za mu ja bakin mu mai shiru ka ci mutuncin mai girma.
Amma sun ce ai ƙwararru ne aka tara suka kalli wannan faifai suka tabbatar ba haɗi ba ne.
Wani ƙwararru?
Eh, a da suka to.
Ai shi ne ƙwararren, shi mai neman a yi abin, ai shi ne ƙwararre, ai shi ya ƙware. Sai lalle duk ta inda za a yi sai an liƙa wa mai girma gwamna wani abu. Ina son tabbatar maka wannan mu da wannan da tatsuniya a wajen mu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ban ma kai da kake min tambayan ne ma ya dame ka, amma ni ina son tabbatar maka wannan kalma ko misƙala zarratin. Ai na ji an mata tambaya cewa to shikenan idan bai honoring invitation ɗin ba menene next? To ai next ɗin muke jira mu gani. Ko tunda dai akwai kotu, akwai lauyoyi, a kaje gaban shari'a ka nemi tun kafin ma abin ya taso. Ko ana yin shari'a kan shari'a ne? Ina kotu na kai karan ka ko kuma na kai karan kar ka neme ni, shikenan sai kuma kawai gobe ka zo ka ce kai kana nema na. To da ni da kai wane ne ke na yi ta kotun?
Turan ka.